أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. To jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, muna ƙara muku maraba, sannan muna farin cikin kasancewa tare da ku wajen ci gaba da wannan shiri da muka fara akan bayani akan makarantun Al'iman da suke da sassa daban-daban a Najeriya. Mun tsaya akan bayani akan yadda wannan makaranta take ƙoƙari wajen cewa ta ga ta cusa wa yara tarbiyya da kuma ilimi ta ɓangarori daban-daban, ilimin addini, ilimin zamani, haddace Ƙur'ani. To malam ya fara bayani akan yadda ake haddan Ƙur'ani a wannan makarantu, lokaci ya yi, saboda haka malam muna so ya ɗora inda ya tsaya. Malam, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wato haddan Ƙur'ani a makarantun Al'iman yawanci akan yi shi ne bacin an tashi. Idan aka tashi daga makaranta, akwai halka ta haddatar da Alƙur'ani mai girma, inda malami zai zauna, su ma almajirai ɗalibai su zauna, sa'annan sai a yi ma'ana ya ba su abin da za su haddace, shafi ɗaya ko ma ƙasa da shafi hakan nan.
Haka.
Gobe kuma idan an dawo, bi izinin Allah azza wa sai su ba shi wannan haddar ya rubuta, sai ya ƙara musu, jibi su kuma kawowa.
Haka.
Hakan nan tun yaro na ɗaukar rabin shafi, sai ka ga da izinin Allah ya koma ɗaukan shafi guda, sai ka ga ya koma shafi har biyu, wani ka ga ya je har uku, wani har biyar a rana guda.
Haka. Masha Allah.
Yakan iya zauna ya ba wa malam wannan hadda.
Allah.
To a kwana a tashi yana yi, yana yi, yana yi har ya kai wani gaci da za a tsaye da shi, a sa shi ya yi maimai, ya yi muraja'a, a masa kuma jarrabawa cikin abin da ya riga ya haddace.
Masha Allah. Haka.
Sa'annan daga nan kuma sai ya dawo ya ci gaba da ɗaurawa, ya ci gaba da haddansa. In ya kuma kaiwa wani guri, ya sake tsayawa a ɗan masa jarrabawa, ya ɗan yi muraja'a, sa'annan ya ci gaba.
Ya muraja.
Hakan nan har Allah maɗaukakin sarki ya nufe shi da haddace Alƙur'ani mai girma baki ɗaya hakan nan.
Masha Allah.
To kusan wannan shine abin da ake yi a yanzu hakan nan.
Masha Allah. Haka.
Sai dai wa in kana al'amarin batun haddace haddar Alƙur'ani mai girman makarantar ba ta sa shi kamar ya zama wajibi ba wa ɗalibai.
Wajibi ba, eh. Tsari ne wanda ake yi.
An dai buɗe ƙwarai, an dai buɗe ƙofar, kuma ana kwaɗaitarwa, ana zaburarwa, za ka ga wasu ana cin nasara hakan nan ana yi.
Eh. Kuma ana cin nasara ɗin, ana samu, ana abin nan.
Yanzu ma tsarin da ake a yanzu ya ɗan fi na da hakan nan.
Haka.
Al misali, an ƙara kusan kullum hakan nan. Akwai halda a wani lokaci za ga halkar yau akwai, gobe babu, hakan nan da ɗan tsallake. Amma a yanzu kullum akwai wannan halkar banda ranar Juma'a.
Masha Allah.
Ana ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis duk ana gudanar da halka. Kuma yara suna da abin da ake so, mafi ƙarancin abin da ake son yaro ya haddace shine shafi guda. Alƙur'ani mai girma baki ɗaya shafi 604 ne da huɗu. To kaga in a shekarar nan zai sami ya haddace shafi 150, wata shekarar shafi 150, wata shekara, shekara 4 sai kaga ya haɗa hakan nan.
600, eh. To dama. Eh, haka. Eh. Dama shine nake son tambaya, ko wani tsari misali musamman ɗaliban da aka suna da ƙwazo a karatun Ƙur'ani ɗin, akwai wani tsari da za a ce misali muna so daga shekara 1, 2, 3 haka, ko shekara, ko dai kafin ya gama makaranta dai an tsara masa yadda zai iya ya haɗa haddan Ƙur'ani?
To Yanzu a wannan sabon tsari da muke tafiya a kai, an nuna wa yara cewa lallai ba a son mutum ya wuce shekara 3, 4 hakan nan bai kammala haddansa ba, daga lokacin da ya zama na cewa yana zuwa halka hakan nan.
Masha Allah.
To akwai wannan, kuma alhamdulillah suna ta fama, suna kuma wato ƙoƙartawa hakan nan.
Masha Allah. Ga kuma karatunsa da yake wanda
Normal hakan nan.
haka, masha Allah, gaskiya wannan tsari ya yi.
Ƙwarai da gaske.
To wannan ya kawo mu, wannan ita ma tana cikin gaba ta gaba da za mu tattauna, shine gudunmawar makarantun Al'iman ga samar da al'umma ta gari da kuma tarbiyyantar da yara. Wannan shi ma wani ɓangare ne, saboda haka malam yana da dama ya faɗaɗa bayani akan fagagen da wannan makarantu suke ba da gudunmawa.
To babu shakka, alhamdulillah, makarantu na Al'iman babu shakka Sun ba da gudunmawa matuƙa, suna kuma kan ba da gudunmawa, musamman ma wajen samar da al'umma ta gari.
Mm. Haka.
Domin idan aka ce al'umma ta gari, kaga ya ƙunshi a samu mutane na gari, a samu mutumi na gari, wannan ma na gari, wannan ma na gari, wannan ma na gari.
Mm. Gaskiya ne.
In suka haɗu baki ɗaya, kaga sun zama al'umma kenan ta gari.
Mm. Haka.
To abin da ita makarantar take ɗaura yara a kai shine a imani da Allah Maɗaukakin Sarki, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi wa Allah Maɗaukakin Sarki bauta, da mai da hankali wajen ilimi, da kuma yin mu'amala da mutane a bisa kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Haka. Ƙwarai.
Da kuma idan mutum ya ga ana ba daidai ba, cikin hikima da kwanciyar hankali ya faɗakar, ma'ana nasiha kenan.
Mm. Mm.
In an karɓa, fa biha wa ni'ma, madalla.
Haka ƙwarai. Mm. In ba karɓa ya sauke nauyinsa.
In ma ba a karɓa ba ma, shi dai ya sauke nauyi da ke wato ainihin kansa hakan nan.
Ƙwarai kam.
To babu shakka in ka duba a ɓangare na farko, ya san Allah Maɗaukakin Sarki wanda zai gama makarantar Al'iman.
Mm.
Ɓangare na biyu, ya san yadda zai yi wa Allah Maɗaukakin Sarki bauta.
Haka.
To babu shakka waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci wajen samun rayuwa ko kuma mu ce al'umma ta gari hakan nan.
Ta gari. Mm. Ƙwarai.
Kaga Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani mai girma ya ce: "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba."
Mm. Mu'min. Mm. Hayatan tayyiba. Ƙwarai.
Duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, namiji yake ko mace, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kuma shi mu'mini ne, ya yi imani da Allah, to Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu wato rayar da shi rayuwa mai daɗi, rayuwa ta gari hakan nan.
Mm. Mm. Ƙwarai kam. Masha Allah. Mm.
Duk inda aka rasa imani, to babu shakka mutum yana bin son zuciyarsa, baka iya cewa ga abin da ba zai iya aikata komai hakan.
Haka. Imani ba. Gaskiya ne, gaskiya ne kam.
To idan ka duba ta wannan, babu shakka makarantar ta ba da gudunmawa mai girman gaske.
Mm.
Da yawa da yawa daga cikin ɗalibanmu da suka gama makarantar nan ba ma jin komai game da su sai dai alkhairi.
Masha Allah.
Waɗanda suke jami'o'i ne da ma waɗanda suka gama jami'o'i, za ka tarar da su a wasu guraren, masha Allah, su ne ma jagorori a gaba wajen al'amura da suka shafi addini, duk da yake takhassusinsu wani abu ne daban, ko likitanci ko kaza hakan nan.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Haka ƙwarai kam.
To babu shakka wannan ya gudunmawa ce mai girma wajen samar da al'umma ta gari da ingiza al'umma zuwa ga zama wato al'umma ta gari hakan.
Mm. Haka. To kasancewar wannan tsari na makaranta mai kyau mai ban sha'awa, idan mutum yana so ya sa ɗansa a wannan makaranta, kamar wanne gurare ne zai iya samun wannan makaranta ɗin ta inda zai iya kai ɗansa?
To akwai makarantun Al'iman a gurare da dama hakan nan. In mutum zai saka yaro haka, akwai wata miza guda da Al'iman, shine cewa za ka tarar da aji tun daga nursery ba a ma haɗa maza da mata.
Mm. Haka. Mm.
Ma'ana nursery ajin 'yan maza daban, ajin 'yan mata daban.
Eh, ajin maza daban na mata daban. Ƙwarai.
Hakan nan primary su maza daban, mata daban.
Mm. Haka.
Hakan nan secondary su, hatta batu na library za ka tarar maza daban, mata daban.
Secondary, masha Allah. Mata daban, masha Allah.
Hakan nan laboratories na physics, chemistry, biology, wani bamban ƙwarai, ga na maza can a gefen maza, ga na mata can a gefen mata hakan nan.
Mm. Har laboratories. Mm. Mm. Masha Allah, ƙwarai.
To kusan wannan babu shakka yana daga cikin abubuwa da suke taimakawa matuƙa.
Eh, wajen
Wasu suna ɗazumin ɗan taɓa wasu abubuwan, za ga wani da wata tun da suka haɗu a rayuwarsu ta sakandare har ya girma, ta girma, ta yi aurenta, amma za ka ga har wannan lokacin ana musayan wasiƙu, ana musayan aike-aike ko ta WhatsApp ko ta Facebook ko ta wannan, wanda kaga yana cutar da wato ainihin zuciya.
mm. Gaskiya. Mm. Haka. Haka.
To amma idan yaro tun wuri an toshe wannan hakan nan, ya zama kuma an nuna masa illolin wannan, sai kaga yara sun tashi zukatansu a tsarkake, tunanin ma a tsarkake hakan nan, ba su da wata matsala.
To saboda haka sai aka toshe wannan kafar. Mm, gaskiya. Mm, gaskiya kam. Haka ne ƙwarai.
Kaga kowa karatunsa ya sa a gaba, karatu suka zo yi, karatu suke yi, karatu ta zo yi, karatu take yi hakan nan.
Mm. Sosai.
To wannan yana daga cikin abubuwa da makarantun Al'iman suke da wasu daga ciki, domin a sauran makarantun ma alhamdulillah akwai waɗanda suke tafiya hakan nan na rarraba su, musamman ma a wannan lokaci.
Haka ne ƙwarai. Ta bambanta da shi da sauran makarantar. Mm. Mm. Haka. Mm.
Zamani ne za ga irin waɗannan ba abin da ba a tallatarwa ƙananan yara, ba abin da ba a nuna musu shi, sai dai in ba za su ɗauki waya ba, sai dai in ba za su haɗa da intanet ba.
Gaskiya ne kam ƙwarai. Sosai. Mm, ƙwarai kam.
Matuƙar za su haɗa, to babu wani abin da babu shi.
Musamman intanet, ka ga wata duniya Ce ta musamman wanda duk kowa mai sharri da mai alheri da waye ko ba bambancin yaro ne babba ne zai kalla da sauransu.
Ƙwarai sosai. Zai zo. Ƙwarai sosai. Ƙwarai. To sai ya zama na cewa ya fi kyawu hakan nan, ya fi sama wa yaran nutsuwa, ya zama na cewa waɗannan arabe, waɗannan ajinsu daban, waɗannan gefensu daban.
Mm. Mm.
Ala kulli hal, ka yi tambaya ka ce ina za a samu makarantun Al'iman.
Mm. Makarantun, eh.
Al'iman ta farko da aka kafa ita ce ta garin wato ainihin Jos.
Eh.
Sa'an nan bacinta kuma an kafa Al'iman a wasu gurare.
Mm.
An kafa ta a garin Lafiya, ma'ana Nasarawa State kenan.
Haka. Nasarawa, eh.
Hakan nan an kafa Al'iman a Taraba State, a Jalingo, a Taraba State kenan.
Mm. Haka.
Hakan nan akwai Al'iman a garin Bauchi, cikin wato ainihin ƙwaryar garin wato ainihin Bauchi.
Mm. Bauchi ɗin.
Hakan nan akwai Al'iman a nan.
Eh.
Akwai kuma wasu Al'iman ɗin a wasu garuruwan, ko mu ce wasu kamar ƙauyuka ƙauyuka, kamar a ce Kurgui, kamar a ce Azara da wasu guraren duk ana samun makarantu waɗanda suke Al'iman hakan nan.
Masha Allah. Mm. Mm. Haka ƙwarai.
Duk da yake ƙwarai kusan duk tsarin ɗaya ne.
Kuma duk tsarin su ɗaya ne ko kuma ko da ke haka.
Duk da yake ana iya samun wasu Al'iman ɗin da suna ne, ma'ana wato ainihin ba su da alaƙa da kamar Al'iman ta wato ainihin garin Jos hakan nan, ko kuma Al'iman ta garin Lafiya waɗannan, ko kuma ta Jalingo wacce na ambata hakan nan da sauransu.
Mm. Eh, haka. Mm. Haka.
Ana iya samun wasu wanda suna ne, wasu sun ɗauka, wasu da sanin mu, wasu kuma ma ba da ma'ana wato ainihin sanayya ba, ta shahara.
Ai suna ne kai. Eh, ƙila saboda yadda makarantar ta abin nan sosai wasu sai su yi ƙoƙarin su abin nan ƙwarai.
Ƙwarai da gaske za ka ga wasu sun ɗan ɗauka hakan.
To wannan ya kawo mu ga bayani akan tsarin gudanarwa na makaranta ɗin. Musamman yadda makarantar take da manufofi masu kyau da sauransu. To ya tsarin gudanarwar ta yake, musamman kuma wajen ganin cewa ta cimma hadafinta na samar da al'umma ta gari da za su ba wa al'ummar karan kanta gudunmawa ko da bayan sun gama makarantar da ko da ma suna makaranta ɗin.
To, tsari dai na gudanarwa akwai ɓangare na administration hakan wadda za a ɗan tsatsara abubuwa, za a yi planning abubuwa, a coordinating, a yi abin da ake ce masa budgeting hakan nan, employment da sauransu, duk hakan nan na ɗaukan ma'aikata da ake buƙatan su duk ana yi.
Mm, mm. Na ɗaukan ma'aikata da sauran. Mm.
Fara daga lokacin ɗaukan ma maluma hakan nan akan tsaya matuƙa a ga cewa ba a ɗau wani ya karantar da lissafi ba sai wanda ya karanta lissafi, ba a ɗau wani ya karantar da turanci ba sai wanda ya karanta turanci, ba a ɗau wani ya karantar da kimiyya ba sai wanda ya karanta kimiyya.
Haka. Haka, eh ƙwarai. Sai wanda ya karanta Turanci. Mm. Haka.
To hakan tun daga nan ake wato soma tantancewa. Sa'an nan kuma yayin ɗaukan ma akan tabbatar da tarbiyya ta malami.
Mm. Yauwa wannan.
Ana iya duba a tabbatar ba mashayin taba ba ne, saboda kada yara su koya wannan a gurinsa da 'yan wasu abubuwa hakan nan.
Mm. Su koya a gurin shi. Ƙwarai.
Akan ɗan yi bincike game da mutum, ya tabbata cewa insha Allah ana kyautata masa zato a addininsa da halayensa da kuma ilimin nasa, to yawanci akan ɗauki mutum hakan, tare da cewa akan ba wa mutum dokoki a rubuce.
Mm. Haka.
Ga dokokinmu, ga abubuwa kaza in mutum ya aikata su ma'ana sallama ce ko kora.
Eh.
Ga abu kaza in mutum ya aikata ga irin horo, ga irin uquba da ladabtarwa da makaranta za ta yi.
Eh, gaskiya ne. Mm. Ƙwarai kam.
Akwai ma'ana irin wannan hakan nan.
Mm.
Sa'annan kuma to in aka ɗauki malami za a bashi ga abin da zai karantar, ga ajin da zai karantar, ga kuma syllabus ɗin gwamnati wanda suke kawa ga shi nan, saboda ya tsara note ɗinsa in akwai buƙatar hakan nan, saboda kuma ya zama mai yin plan, mai lesson plan hakan nan.
Mm. Haka. Mm. Yauwa, to shine kamar lesson plan irin hukumar gudanarwa ta makaranta tana ƙoƙarin ta ga cewa malami yana bin wannan tsarin sau da kafa, saboda wani lokaci za ka ga an tsara wa malami abin da zai karantar, a ƙarshen zangon karatu sai ka ƙila ko rabi bai karantar ba.
Ƙwarai. Sosai sosai. Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
To wane irin mataki ko wane tsari makarantun Al'iman suke da shi na ganin cewa lallai kowane malami
To akwai tsari kamar alal misali na binciken hakan nan da duba hakan nan da tabbatar da hakan nan.
mm,
Akwai takarda da ake cikawa na diary hakan nan, duk sati malami zai cika me ya karantar da ɗalibai, menene yawwa da sauransu hakan nan.
mm, ya karantar a wannan satin.
To a kwana a tashi wannan yana taimakawa wajen ya sa malami yana ban abin da aka tsara cewa shi za a karantar.
Eh, haka.
Wani ya sama ya gama, Wani kuma inda matsala bai iya gama ba, in an dawo wani zango na gaba sai ya ɗaura daga inda ya tsaya hakan nan.
Mm.
Amma dai akwai kuma akwai sabon wato ainihin tsari da izinin Allah Maɗaukakin Sarki wanda zai taimaka a iya bin malami sati-sati a tabbatar, ma'ana ta hanyar wasu applications hakan nan da yanzu hakan nan insha Allah azza wa jal ai ƙwarai na zamani yawa da ake shishiryawa haka, ma'ana za a shigar da duk abin da ya kamata yi a kwamfuta, za a shigar da shi kuma ta hanyar wannan da an zo za a iya dubawa bincike cikin sauƙi a tabbatar cewa yana yi ko kuma baya yi ƙwarai.
Masha Allah. Ba za a bar. Mm. Haka. Ai wasu manhaja haka na zamani da ake amfani. Mm. Masha Allah. Eh, a gane cewa ina ya kai ƙwarai.
Tare da cewa kuma akwai kamar banki na tambayoyi isassu, duk abin da aka yi ko malami ya ce ya gama wannan gurin ya karantar da yara, a koda yaushe makaranta na iya zaƙulo tambayoyi da ke da dangantaka da wannan ta kai wa yara domin ta tabbatar da hakan nan ko ba hakan nan ba ne.
Mm. Eh, da wannan abun cewa ya yi, wato ko da takarda ya cike cewa ya yi saboda tsoron makaranta, to za a tabbatar da haka.
Kwarai. Banda ma takarda, ƙwarai, akwai kuma wata ma'ana hanya har ila yau, ita ce tabbatarwa daga gurin ɗaliban.
Mm.
Su karan kansu su tabbatar me aka karantar da su. Duk wannan hanya ce hakan nan da zai taimaka matuƙa.
Mm. Haka.
Madda kaza me aka karantar, akwai form master ya kamata a ce yana ɗaukan wannan, wannan ga abin da aka yi, wannan ga abin da aka yi hakan nan.
Mm.
To wannan zai taimaka matuƙa hakan nan. Sa'an nan bacin hakan nan malami a koda yaushe ana kewayawa a tabbatar da yana aji ko baya aji hakan nan, a kuma saurare shi.
Haka. Mm. Yauwa. Haka.
Akwai kamar wato ainihin masu bincike wanda zai shiga har ajin malami ya zauna ya ga yadda ma malamin yake karantarwa.
Mm. Yadda malami yake karantarwa. Mm.
Idan da abin jan hankali ko gyara sai a gyara wa malamin a nuna masa hakan nan da sauransu.
Masha Allah. Ƙwarai.
To duk akwai ire-iren waɗannan wato ainihin tsarace-tsaracen a wato ainihin ƙasa hakan nan.
Mm. Haka. To irin wannan tsari da malam ya yi bayani, hatta gwamnati ina ga ya kamata a ce ta kwaikwayi irin wannan makarantun don a samu ingantaccen ilimi. Saboda matsalan da ake fuskanta musamman a makarantunmu na gwamnati, shi yasa ma za ka ga wasu sun gwammace su biya kuɗi ko nawa ne su je su sa ɗansu a makaranta mai zaman kanta kamar shigen irin wannan. Saboda rashin bin wannan tsarin, za ka ga a tsare gwamnati ta tsara, to amma wani lokaci hukumar gudanarwar makarantar ba ta yi ƙoƙari ta ga cewa an aiwatar da shi yadda ya kamata ba.
Ba a aiwatarwa.
To kaga ta wannan ɓangaren ban san wane irin saƙo za ka isar ga cewa hukuma ita ma ta yi ƙoƙari wannan.
Gaskiya ma'ana ya kamata lallai a shugabannin makarantu su zama masu sa ido, su tabbatar da cewa maluma na aikata na yin aikinsu daidai wa daida.
Mm. Haka. Mm.
Hakan na ma su ma ɗalibai suna samun karatun da ya kamata su sama.
Haka.
To daman yana daga cikin ayyuka na idara ta makaranta shine tabbatar da cewa abin da aka ce a yi ana yi hakan nan.
Mm. Gaskiya ne.
A tabbatar da cewa a duba a ga ana yi, a kuma duba a ga yaya tasirinsa, yana ba da natija ko baya ba da wato ainihin natija.
Mm.
Shi yasa ake da supervision wanda za ka ga a ministry office ne mai zaman kansa hakan nan.
Ƙwarai. Yauwa. Mm.
Akwai supervisor daban-daban masu wanda ya kamata sai dai ma'ana
Haka na ga a wasu guraren za ka ga supervisors a gari ɗaya ma za ka ga an rarraba su saboda dai a samu su yi aikin yadda ya kamata.
ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai,
Misali ɓangare za a ce ɓangaren yamma a wannan garin ga supervisor su, ɓangaren kudu.
ƙwarai, to ƙwarai.
To amma kuma abin takaici sai ka ga watakila shekara ma ta wuce supervisor bai zo makaranta ba, balle har ya san cewa.
To wallahi, wallahi wannan yana daga cikin illa mai girman gaske.
Ƙwarai kam.
Irin wannan ne ya kamata a ce gwamnati ta tsaya tsayin daka domin ganin cewa kada waɗannan su kashe ilimi a makarantu na gwamnati hakan nan.
Mm. Ƙwarai kam.
Lallai ne ta tsaya tsayin daka wajen ganin cewa sun yi aikinsu yadda ya kamata, su kuma kowa ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Ƙwarai.
Ba wanda zai so a ce ɗansa na zuwa makaranta ya je ya kuma dawo fankan fayo hakan nan, ba zai taɓa jin daɗin wannan ba.
Gaskiya kam gaskiya.
An ɓata wa yaro lokaci. Kuma yaro duk inda ya je makaranta in fa ba a karantar da shi ba, to wani yaron zai iya koya masa wani abin.
Ƙwarai. Mm.
In malami bai zo ba yana iya koyon wata mummunar ɗabi'ar a gurin wani yaron hakan.
Gaskiya kam. Ɗabi'a wajen yara gaskiya ne.
So da yawa shi yasa zaka ga wani yaron sai ya je makaranta sai ka ga ya dawo da ashar, Gidansu babu wannan zage-zagen, amma gashi na shi ya koyi ya samu.
Amma ya samu ya tafi makaranta ya samu tarbiyya, ya samu wani abu kuma malami baya nan.
Ƙwarai, ya samu wannan. Malami baya nan, wani yaron ya samu damar wato zazzage abin da ya taho da shi. To kaga dole gaskiya a tsaya tsayin daka, hukumomin makarantu su tsaya su tabbatar da cewa ana bincike, ana tabbatar da cewa maluma na aiki, wanda bai yin daidai su a ɗaukaka sunansa zuwa ga waɗanda ya kamata su horar da shi, su ladabtar da shi, domin ganin cewa ya riƙe amana.
Gaskiya kam.
Kuma in aka yi haka taimaka masa aka yi, domin in bai biya a nan ba, bai yi daidai a nan ba, ranar gobe kiyama zai galabaita, zai wahala shi, zai tsaya gaba ga Allah madaukakin sarki, kuma ya zama ba shi da hujja.
Gaskiya ne. Gaskiya sosai kam.
Yara nawa kusan ya cutar 50, za a masa magana, ba za a ƙyale shi haka nan ba.
Wallahi gaskiya ne.
Tallahi la tus'alunna amma kuntum ta'malun.
Ƙwarai kam. Ƙwarai kam.
Allah ya rantsu ya ce wallahi za a tambaye ku game da duk abin da kuke, kuma wannan ana biyan sa akai, kuma yana karɓa, kuma ya cinye albashin, kuma shi bai yi aikin ba.
Haka. Yau wato kamar tsarin makarantun Al'iman, yaya suke wajen ganin cewa shi karan kansa malami ɗin an ba shi haƙƙinsa da ya kamata? Misali ana biyan shi salari yadda ya kamata, wasu haƙƙoƙinsa ana ƙoƙarin a ga cewa dai an ba shi haƙƙinsa don shi ma ya sauke nauyin da aka ɗora masa.
Ala kulli hal, malami yayin da ya zo shi makaranta fara aiki, akan ba shi takarda.
Haka.
Takardar nan ma'ana ce, takarda ce ta yarjejeniya ga aikin da za ka yi, ga kuma abin da za a dinga biyan ka duk wata hakan nan.
Haka.
To ina ganin kuma makaranta dangane da wannan babu shakka tana iyakacin ƙoƙarinta wajen ganin cewa lallai tana biyan albasussuka na malumanta akan wato lokaci hakan nan.
Haka.
Ana iya samun wata ɗaya biyu a shekara, wani lokaci a ɗan samu ɗan tsanani hakan nan, kaga an shiga sati ɗaya, an shiga sati biyu, amma su da yawa baya wato ainihin shige hakan nan.
Eh.
Wani lokacin ma sai a gama shekarar in ba ko wasu projects a gaban makaranta ba a shiga irin waɗannan wato ainihin matsalolin da damuwoyi ba.
Haka. Ba a shiga irin wannan. Haka.
Amma a yarjejeniya da aka yi da malami na za a ba shi kaza, to wannan alhamdulillah makarantun Al'iman suna wato cikata wannan wato ainihin yarjejeniyar hakan nan.
Haka. To misali musamman yadda muka ga cewa Al'iman tana dogaro ne da kanta wajen ɗaukan nauyin karan kanta, biyan malamai da sauransu. To a matsayin mutum mai ƙaramin ƙarfi kamar ini, idan ina da yaro, shin kuɗi da ake biya na wannan makarantar haka kuɗi ne wanda kowa haka dai mu samu mutum mai matsakaicin hali zai iya biya, ko kuma a sai wasu manya-manyan masu kuɗi su ne za su iya sa 'ya'yansu a makarantar?
To wani lokacin a averagely idan aka ɗauki matsakaita a cikin mutane na gari hakan nan, za ka ga insha Allah azza wa jalla za su iya wato ainihin biyan wannan hakan nan.
Matsakaita. Haka.
Ba ma'ana kuɗi ne da aka tsuga shi hakan nan ake wannan ba.
Ake zuga, wato ba makarantar tana sa riba ne a wannan ɗinta ba.
Duk da cewa makarantar ƙwarai ƙwarai da gaske, duk da cewa makarantar tana ƙoƙaranta, iyakacin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kai ga standard na wato ainihin ƙololuwa hakan nan ta kowane irin ɓangare, ta nan ta nan hakan nan hakan nan.
Haka. Ɓangare. Wato za ka samu ilimi ingantacce da kuma farashi dai mai sauƙi yadda ya abin.
Kuma wanda ƙwarai ƙwarai da gaske hakan nan sosai sosai.
To kamar a matsayin ita makaranta ɗin, tunda mun san cewa harkar tarbiyya da ilimi abu ne da ya shafi kowa da kowa. Shin Al'iman tana da wani tsari na jan hankalin masu hannu da shuni misali wajen ɗaukar nauyin ɗalibai wanda masu ƙaramin ƙarfi ko wani abu dai makamancin haka, ko kuma akwai wanda su masu hannu da shuni ɗin suke yi ta karan kansu kawai su zo su samu makaranta su ce gashi gudunmawa ne?
Ƙwarai. Da can
Ana samun hakan ko kuma ya?
akwai wani bawan Allah da na samu labarinsa, ina jin na ambata a ɗaya daga cikin zama da muka yi, yakan zo shi da kansa makaranta ya ce ga wannan kuɗi ya ware shi saboda yaran mabukata masu ƙaramin ƙarfi, a tallafa musu, a taimaka musu.
Eh. Haka ƙwarai.
To makaranta takan yi bincike sai ta zaƙulo irin waɗannan, sai ta ce to ga taimako daga wani bawan Allah ya zo ya biya kaza, ɗanka ya sami kaza, to abin da ya saura kaza sai ka ciko hakan nan.
Haka. Haka.
Yakan yi haka mutumin nan, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, kuma bai ma yadda a lokacin a ambaci sunansa a ce wane ne hakan nan kwata-kwata.
Allah saka masa. Allah sarki.
Amma yanzu alal misali a gaskiya bana zaton a yanzu haka akwai wanda na sani da yake yin wani abu Makamancin hakan nan.
Haka.
Babu gaskiya wanda na sani da yake yin wani abu makamancin hakan nan.
Mm.
Ba mamaki sai dai tun daga gida ana iya samun wani kaga alhamdulillah ya ɗau nauyin ɗan maƙocinsa ko wani a'a hakan nan aboki nasa da ya rasu ko wani wannan akan same su hakan nan za ga ya zo shi yake ɗaukan wannan nauyin hakan nan yake biya.
Eh. Eh, ƙwarai. Mm. Mm. Haka. To kasancewar wannan aiki ne ɓangare ɗaya, aiki ne da mu cewa aiki ne na Allah, aiki ne na neman lahira, sannan aiki ne kuma na taimakon kai da kai. Wane irin kira za a yi wa masu hannu da shuni cewa lalle akwai buƙatar haka ɗin, ba wai don makaranta ba, don taimakawa su kansu yara ɗin, musamman 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi, cewa ya kamata su samu wannan ilimin, amma saboda kasancewar iyayensu ba su da hali, kila ba lallai su samu wannan damar su yi karatu ɗin ba.
Mm. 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 Ƙwarai.
Saboda haka ko da mutum zai je ya samu mahaifin yaron ne ko kuma ya ɗauko yaron da kansa ya kawo shi makaranta ya ɗau nauyinsa, wannan ina ga ƙofa a buɗe take, kuma yana daga cikin sadakatul jariya wanda baka san irin amfanarwa da wannan yaron zai yi ba ta hanyar wannan ilimi ɗin.
Mm. Mm. Sosai. Sosai sosai. Mm. Sosai. Mm.
Duk wani abu da ya yi na alkhairi ta wannan kana da lada har duniya ta tashi.
Sosai.
To kaga ina ga ya kamata a miƙa wani taujihi ga su ko kuma faɗakarwa ga masu hannu da shuni akan cewa ba wai Al'iman kaɗai ba, duk wata makaranta da ake ganin tana da manufa mai kyau, ya kamata masu hannu da shuni su duba su ga cewa yadda za su taimaka wa yara su samu wannan ilimi nagartacce don su taimaka wa kansu da al'umma gaba ɗaya, su samu kuma rayuwa ta gari hatta a lahira.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Mm.
Sannan su ma su samu lada tun a duniya da kuma lahira gabaki ɗaya.
Sosai sosai. Ƙwarai da gaske. Irin wannan babu shakka in aka same shi zai taimaka matuƙa hakan nan gaskiya.
Mm. Haka.
Zai taimaka sosai sosai. Wani ya san ɗan maƙocinsa, ya san maƙocin nan ba shi da shi, ko da yana ganin yaron yana zuwa makaranta, daga baya ga an cire shi zuwa wata makaranta, kuma an san shi misali da ƙwazo da ƙoƙari, yana iya bincika in ya ga matsala ce ta kuɗi hakan nan, yana iya ganin shi to bari in tallafa, bari in taimaka hakan nan.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Wanda babu shakka na san akwai masu taimakawa, amma ba ma'ana abu ne da ake zuwa a yi shi da sanin makaranta.
Ƙwarai.
Maybe a'a daga baya ne za mu ji ko kuma mu sani, ko baban yaron ya faɗa ce wane ne ya agaza, ko kuma shi karan kansa a mutumin ya zo ya ce ai ni ne nake agazawa wane da sauransu hakan nan.
Eh. Mm. Haka.
Ana iya samun wannan hakan duka yana faruwa, kuma abu ne mai kyan gaske, kuma yana taimakawa, kuma kamar yadda ake cewa ɗa na kowa ne, zai iya ba wanda zaka iya morarsa, wannan ma ya more shi, 'ya'yanka, jikoki da sauransu duka za a iya morarsa hakan nan.
Mm. Ƙwarai kam. Haka. Na kowa ne gaskiya. Mm. Mm.
Saboda haka yana da matuƙar muhimmancin gaske hakan nan.
Haka dai.
Ai mun ga alal misali Annabi sallallahu alaihi wasallam a Asra Badr, waɗanda aka kama su hakan nan yaƙin Badr ƙwarai, an sa kowa ya karanta da 'ya'yan musulmai kusan mutum kaza, karantar da su a tushen karatu da rubutu hakan nan, duk sun yi hakan nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Wanda aka kama wajen yaƙin Badar. Mm. Ƙwarai kam. Mm. Ƙwarai kam. Haka.
Kuma wannan asali ne wajen kenan ɗaukan nauyin ma yara na al'umma da tallafa musu da agaza musu wajen samun karatu mai inganci.
Gaskiya ne. Mm. Haka. To jama'a masu kallon mu, akramakallahu Malam Sheikh ya kwararo bayani, lokaci kuma yayi. Saboda haka a madadin malam, ni da na gabatar da shirin Zakariya Sa'id Muhammad nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai Allah ya haɗa mu a wani shirin. Malam, Allah saka da alkhairi.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Insha Allah.
Salam.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.